Jam'iyyar PDP ta bugi ƙirji cewa nan ba da jimawa ba za ta yi sabon kamu, domin akwai jama'a da dama waɗanda suke cikin wani 'ya'yan jam'iyya za su dawo cikin jam'iyyar PDP domin su rungume ta a tafi tare baki ɗaya. An ji gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa yana tabbatar wa 'yan Najeriya cewa kwanan nan za a ga baki waɗanda za su fito daga wasu jam'iyyu daban-daban a Najeriya domin su rungumi jam'iyyar PDP, domin sun fahimci cewa jam'iyyar PDP ta riga ta haɗe yanzu. To koyaushe ne hakan zai tabbata? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatarwa. Sanata daga jihar Kogi Dino Melaye zai san inda ya nufa, zai san alƙiblarsa, zai san kuma madafarsa a ranar 11 ga watan Satumba mai zuwa idan Allah ya kai mu. Kotun da ke babban birnin tarayya Abuja ta ce za ta yanke hukunci kan batun da shafi maganar kiranyen nan da ake ƙoƙarin yi wa Dino Melayen, ko zai tsallake ko a'a, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Ɗaya Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 157 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Sadiq Galadima ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa Ibrahim Magu ya ce kuɗaɗen da hukumar ta samu daga hannun tsohuwar ministan man fetur Diezani Alison Madueke bai kai cikin cokali daga cikin kuɗaɗen da ta yi sama da faɗi da su ba. Magu ya ce bayan tsananta bincike akan zargin da ake yi wa ministar, EFCC ta gano tsabar kuɗaɗe sama da naira biliyan 47 da wasu dala miliyan 487 da wasu gidaje da kadarori a hannunta. Shugaban hukumar ya ce suna ci gaba da aiki da wasu hukumomin ƙasashen duniya domin gano wasu tarin dukiyar da tsohuwar ministan ta mallaka. Tuni dai ƙasashen Amurka da Birtaniya suka kaddamar da bincike akan ministar saboda zargin halarta kuɗin haramun. Haka zalika, Magu ya ce ba zai yi ƙasa a gwiwa ba a ƙoƙarin da yake na yaƙi da cin hanci da rashawa, duk da barazanan da yake fuskanta daga wasu ɓangarori da dama. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta cire sunayen wasu mutane 190 waɗanda ba 'yan Najeriya ba kuma suka mallaki katin zaɓe na dindindin. Sanarwar hakan ya fito ne daga bakin daraktan wayar da kan jama'a kan harkokin katin zaɓe Oluwole Osaze Ozi a lokacin da yake zanta da manema labarai a Abuja. Ya ce idan ba a manta ba, hukumar kula da masu shige da fice ta Najeriya ta ce ta karɓi wasu katunan zaɓen Najeriya da katin shaidar zama ɗan ƙasa daga wasu baƙi waɗanda suke ce an yi musu rijista kwanakin baya. Osaze ya tabbatar da cewa suna yin dukkanin mai yiwuwa wajen ganin an tsaftace aikin yin rijistan don gudun yi wa waɗanda ba 'yan ƙasa ba. A ƙasashen ƙetare kuwa, nan gaba kaɗan ake sa ran sakamakon ƙarshe na zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ƙasar Kenya tun ranar Talatan da ta gabata. Sakamakon farko dai ya nuna cewa shugaba mai ci Uhuru Kenyatta na kan gaban abokin hamayyarsa Raila Odinga. Sai dai magoya bayan Raila Odinga sun wallafa nasu sakamakon zaɓen inda yake nuna shi a matsayin wanda yake kan gaba a wajen furta sakamakon zaɓen. Sannan sun yi zargin cewa an yi kutse a cikin na'urorin hukumar zaɓe a ƙasar inda aka murɗe sakamakon zaɓen domin ba shugaba mai ci nasara. Sai dai hukumar zaɓen ƙasar ta ƙaryata zargin da 'yan adawan suka yi. Masu sanya ido kan harkokin zaɓe na ƙasa da ƙasa sun ce an yi sahihin zaɓe a ƙasar ta Kenya.
Sannu da sauka, Jauro Modu. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Batun da ya shafi maganar jam'iyyar PDP a Najeriya tun bayan da ta riga ta samu nasara a kotun koli, wanda Ahmadu Muhammad Makarfi yanzu shine shugaban jam'iyyar PDP, suna tarurruka daban-daban tare da yin tuntuɓa don ganin cewa jam'iyyar PDP ta haɗu wuri guda. Ranar Alhamis ɗin da ta gabata an ji gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa yana tabbatarwa 'yan Najeriya cewa kwanan za su yi kamu, domin waɗansu daga cikin 'ya'yan jam'iyyu daban-daban a Najeriya suna nuna sha'awarsu domin shiga jam'iyyar PDP. Ya ce 'yan Najeriya su kwantar da hankalinsu, tun da abubuwa sun riga sun fara kyawu ga jam'iyyar PDP, to fa nan da ba jimawa ba za su yi wannan kamun domin su tafi tare. Ya ce waɗanda suke faɗa masa cewa jam'iyyar PDP ta riga ta gyaru kuma yanzu haka 'yan Najeriya suna marmarinta. To koyaushe ne waɗannan gagga da yake cewa daga cikin 'ya'yan jam'iyyun Najeriya daban-daban za su shiga jam'iyyar PDP? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatarwa. Dino Melaye sanata ne daga jihar Kogi wanda ke fuskantar kiranye daga mutanensa. Idan za a iya tunawa, 'yan kwanakin bayan can an sha turka-turka tare da tattake wuri kan batun da ya shafi maganar kiranyen da ake neman yi wa Dino Melayen, Wani tuni ya riga ya garzaya kotu, wanda ita ma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta riga ta garzaya kotu domin tabbatar da cewa an man hanzarta an yi waɗannan shirye-shiryen yadda ya kamata, domin ganin cewa lokaci na ƙure mata. To, wata babbar kotun tarayya da ke zaman ta a birnin tarayya Abuja ta tabbatar da cewa Dino Melaye zai san makomarsa, zai san kuma inda ya dosa, zai san kuma alƙiblarsa, ko zai ci gaba da zama a majalisar dattawa ko a'a a ranar 11 ga watan Satumba mai zuwa idan Allah ya kai mu. To, ko mai zai faru ranar 11 ga watan Satumba shine abin da 'yan Najeriya ke jira su gani a wannan rana. Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Batun da ya shafi maganar kalamai na ɓatanci a Najeriya, shugabanni na ci gaba da kiraye-kiraye na tabbatar da cewa an kauce wa dukkanin abubuwan da ake ganin ka iya kawo matsala a cikin wannan kiraye-kirayen. Ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane su ne ministan harkokin cikin gida, Janar Abdulrahman Dambazau mai ritaya. Ya ce Najeriya ƙasa ce ɗaya, a don haka abin da ake buƙata zaman lafiya, kuma waƙar da aka yi ta tada tarzoma waƙa ce da ba za a lamunta da ita ba. Akwai kuma abubuwan da ya kamata tuni suka riga suka aika zuwa ga majalisar dokoki ta ƙasa domin ta duba ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka don tabbatar da cewa Najeriya ta tsana a matsayinta na ƙasa ɗaya.
Addini ko ta ɓangaren ƙabilanci ba daidai ba ne, kuma gwamnati za ta ɗau mataki. Na farko dai, an riga an zana bill wanda za a kai National Assembly. Daga ministry na mun zana wannan bill ɗin, mun turawa Attorney General, shi ma zai sake dubawa. In komai ya kammala, za a tura National Assembly, don babu yadda za a yi a zauna a ƙasa haka, wannan ya ɓaci wannan, wannan ya ɓaci wannan, ana kawo rigingimu. Sau ga rigima an ta soma, ba san yadda za ta ƙare ba. Kuma yawanci za a ga cewar mata ne da yara da tsofaffi da gajiyayyu su suke ake hallakawa. To, ba za a zauna a yi shiru ba, ya kamata a zauna lafiya. Kuma Allah shi ya yi mu gaba ɗaya, shi kuma ya kawo mu wannan ƙasan ya haɗa mu. Saboda haka ba shakka kowa yana da 'yanci ya zauna zaman lafiya, kuma ya kamata a zauna a duba wannan, lalle ya kamata a yi wannan abu a kai, kuma muna kai.
Akwai labarin ɓullar wasu waƙoƙi na tsana na wasu ƙabilu. Kuna da wannan labarin?
Eh, to, na ji, ban ji wannan waƙar ba, amma na ji an ambata a cewar an yi wannan waƙar. An yi abu ne da bai kamata ba. Bai kamata ka zagi ko ka tozartawa wani saboda addininsa ba, ko saboda ƙabilarsa ba, ko dai wani abu daban da naka. Shi Allah shi ya mu gaba ɗaya. Idan mutum ɗaya ya yi laifi, to ba za a haɗa gaba ɗaya wannan jinsin a ce duka suka yi laifi ba. Akwai wannan aka tashi tare, ana kasuwanci tare, ko da yake addini daban, ƙabilanci daban, amma ana tare, ana zaman lafiya da su, kuma ba su tawa da kowa hankali ba. Saboda haka, saboda wani can ya zo ya yi abin da ba daidai ba, bai kamata a ce za a haɗa mutane gaba ɗaya ba a ce ɗaya suke.
Ministan harkokin cikin gida kenan, Abdulrahman Bello Dambazau, ke karin haske kan batun da ya shafi maganar zaman lafiya a Najeriya da irin matakan da gwamnatin tarayya ke ci gaba da ɗauka da tabbatar da cewa an samu kwanciyar hankali da lumana a wannan ƙasa Najeriya. Batun da ya shafi maganar dawowar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, musamman dai ganin zanga-zangar da ake ci gaba da a birnin tarayya Abuja, da waɗansu ke ganin cewa akwai buƙatar shugaban ƙasan ko dai ya dawo ko kuma ya aje muƙaminsa. Mun tuntuɓi shugaban jam'iyyar African People's Alliance da ke Kaduna, Injiniya Musa Idris, domin ƙarin haske, kana ya duba siyasar da ke cikin wannan zanga-zangar da aka yi da kuma tasirinta da kuma irin abubuwan da ke ganin ke haifarwa Najeriya a nan gaba.
Kusan kowa ya riga sa abin da ke gudana kan al'amari na yadda mutane ke ta kallon ainihin tafiyan gwamnatin nan. Gwamnatin nan dai, kamar da muka sani, akwai abubuwa guda uku muhimmai wanda suka zo da shi. Na farko, sun ce za su yaƙi cin hanci da rashawa. Na biyu, akwai issue na insecurity, za su tabbata cewa sun ga an daidaita issue na Boko Haram da sauransu da ke faruwa a ƙasa da ya kasa ba da zaman lafiya, da kuma ni farko da ainihin tattalin arzikin Najeriya. To, wayannan abubuwa guda uku su ne muhimmai wanda ainihin gwamnatin da ƙoƙari ga cewa ta daidaita don a samu zaman lafiya a ƙasa. Kamar da muka sani dai, shi issue na ainihin tattalin arzikin nan abin da kuma ainihin abin insecurity, to gaba ɗaya kamar suna tafiya tare ne. Amma wanda ya fi fitowa da ake ganin cewa ita ce take ribas tana ainihin yaƙi da gwamnati nan shine sama da faɗa ke duki al'umma, wanda ke da an san cewa gwamnatin nan ita take ta ƙoƙari ta tabbatar cewa.
An daidaita. Mutane sun ɗibi dukiya al'umma, sun je sun babbinne a kaburbura da kuma wasu sto da wasu wurare, har tankin ruwa ma can sama ana sa kuɗaɗe na al'umma. To wannan shine ainihin gwamnatin sa gaba take ta ƙoƙarin ta yaƙe su. Yana ɗaya daga cikin kamar da muke ji kishin kishin cewa akwai daga cikin abubuwa da yasa, ko da ke mun san rashin lafiya, rashin lafiya kowa yana yin rashin lafiya, Allah ke ba da lafiya, Allah ke ba da rashin lafiya. Ya shugaban ƙasa mu bai da lafiya, amma kamar da dai mutane suke ta maganganu akan rashin lafiyarsa, ya dawo ya zo ya yi murabus ko ya dawo ya ci gaba da gwamnati, wannan bai cikin doka. Mun ji lauyoyi suna bayani cewa ainihin duk wanda yake cewa ba ya riga ya kwana shi 90 ko 70 da wani abu, ya dawo ya zo ya ci gaba da mulki ko ya murabus, ba ta cikin doka.
Shin ka gamsu da salon mulkin shugaban ƙasa?
Eh, ba mu da wani korafi. Ai mu dama lokacin da PDP gwamnati na muka san cewa akwai matsala a ƙasa, amma wannan gwamnatin ma ai mu daga sama headquarter ɗin Abuja ka ce mu je mu haɗaka da PDP da APC don a samu a kawo gwamnatin APC. So duk wani manufofin muna tare da ita. Ai ba abin, ai shekara 2 suka yi, ba da wani kaucewa da suka yi akan Turba, ba da korafi akan da yadda gwamnati suke tafiya.
Ba korafi. Amma wasu suna ganin cewa kamar a daidai irin wannan lokacin, irin zanga-zangan da suka ga aka fara yi ma wannan gwamnatin ta shugaban kasa Muhammadu Buhari, da kuma wasu da suke fitowa suna kiraye kiraye akan cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari in ba zai iya bai sauka, suna ganin kamar yana rage farin jinin shugaban kasa Muhammadu Buhari a idan duniya, inda shugaban kasa Muhammadu Buhari ke da kwarjini, ke da kima, ke da ɗaukaka a idanun shugabannin duniya.
A no, a idanun duniya ai sun sa abin da ke faruwa a ƙasar nan. Ka misali, ƙasa America yanzu, issue na Diezani nan da aka ce ta yi sama da faɗi da wajen biliyan 90. Ai jirgin ruwan da ta saya da kuma yacht da kuma kuɗaɗen da ta sayi, akwai wani island da ta sayi gidaje, ai America ta riga ta ƙwace kuma ta aji. Ta ce idan Najeriya ta zo da takardu za ta ba da wannan kuɗaɗen. Da kuma wanda aka kama a Lagos, kuɗin ta da aka kama a Lagos, kuma gidajenta a nan Banana Island an kama. So mutanen da suke waje, musamman gwamnati suke waje, su san cewa eh, gaskiya ne gwamnatin suna ƙoƙari. Ai ba taɓa samun gwamnati a Najeriya wanda ta fito ƙara tana yaki da cin hanci da rashawa, don an san cewa idan ka taɓa mutane nan suna da dukiya da suka sata, wanda ke ba dukiyarsu ba, ba za ta take musu ba, wanda za ta fito ta yi sponsor mutane don ta yaƙi yani wanda suke yakan su. Abin da ke faruwa kenan.
Shugaban jam'iyyar African People's Alliance kenan da ke Kaduna, Injiniya Musa Idris, ya ƙarin haske tare da bayyana ra'ayinsa kan batun da ya shafi maganar zanga-zangar da ake birnin tarayya Abuja domin dawowar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da waɗansu ke ganin cewa akwai buƙatar ya dawo ko kuma ya aje aikinsa. Bugu da ƙari, wani mai rajin tabbatar da cewa an yi adalci da kuma kore yaƙi da cin hanci rashawa a Najeriya, Comrade Jibrin Adau mai kayan daɗi, ya dubi irin abubuwan da ke faruwa ne musamman dai a Najeriya, da kuma irin amfani da matasa da ake wajen ganin cewa ɗan sun cimma burin siyasar su, da kuma irin ƙoƙarin da ake na tabbatar da cewa Najeriya ta zauna lafiya, da tabbatar da cewa abubuwan da ke faruwa a kudancin ƙasar nan, musamman dai kudu maso gabashin ƙasar nan, an kawo ƙarshen su.
A matsayinmu na 'yan ƙasa masu bin doka, a kusan ko me za ka yi sai ka bi doka. Kada ka yi garin neman ƙiba ka je ka samu rama. Wato akwai dokoki da ake bi. Shi zanga-zanga na lumana haƙƙinka ne na ɗan ƙasa wanda doka ta baka. Amma kafin nan akwai dokokin da ake bi. Shin menene kake so ka yi zanga-zanga kai? Ya kamata ya zama abu ne da ya kamata dole a maka kuma ba a yi ba, ko wajen yin an sauya shi. Wato abin da ake cewa ana zaton wuta a makera sai ga sha masaka. To nan ne kake da hurumin ka zo ka yi zanga-zanga. Amma to yaushe kana ɗan ƙasa mai kishin ƙasa ka je ka yi zanga-zanga akan abin da bai ma kamata ba? Kana zanga-zanga akan shugaban ƙasa ko ya dawo ko ya sauka daga kujerar mulkin sa. Bancin kuma duk girman constitution, wato kundin tsarin ƙasa, babu inda aka rubuta aka ce idan shugaban ƙasa ya wuce kwanaki kaza zai sauka daga saman kujeransa. Sai dai akwai sharuɗoɗi. Idan shugaban ƙasa ko waye shi ya sa kafa ya bar ƙasar nan da sunan rashin lafiya ko wata tafiya, sai ya rubuta majalisar dattawa da na wakilai cewa ni wane wane zan bar ƙasa, sannan mataimakina na miƙa masa ƙarfin wannan mulki gaba da duk abin da zan zai iya yi. To in fa ba yi wannan ba, shine ake samu na kasu. To amma an yi wannan, to me zanga-zangan kuma me kake yi?
Kungiyar ku a kwanakin baya, ƙungiyar ku an ga lokacin da kuka je kuka yi zaman dirshe a majalisa sakamakon abubuwan da suke yi kuke cewa ku ba ku yarda da shi ba. A kwanakin nan an ga kun yi shiru sakamakon ba kwa za ku je ku zaman dirshe a majalisa. Misali, kaman kwana-kwanan nan an ga an siya musu wasu manyan motoci na gani na faɗa. Ba a ga kunna masu zanga-zanga kuna ta da jijiyan wuya kamar yadda kuka saba ba. Wasu za su iya cewa komi ya daidaita ne ko dai a'a an toshe muku baki ne aka ji kun yi shiru yan kwanakin nan?
Wato magana nan ne wanda Malam Bahaushe ke cewa idan duka yayi yawa ta ka ake fara tarewa. A ita gwamnati APC kafin ta zo, Kusan abubuwa uku ta sa a gaba: ta ce za ta yaƙi cin hanci, za ta farfado da tattalin arzikin ƙasa, sannan kuma za ta harkan tsaro, wato insecurity. To sai gashi an zo mulki kuma maimakon 'yan APC da suka ci zaɓe a ƙarshen APC su haɗa hannu da shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wajen cewa an tabbatar da wayannan abubuwan, sai gashi ba yi. To nan muka fi ba da muhimmanci, ba wai abin da za a saya musu na amfani su 'yan majalisu ba, a saya musu ba mu hana su ba, ko menene a sa musu, amma mu su mana aikin da su suke wakiltar mu Abuja. Ai kamar lokacin da muka ji wannan zaman dirshin, ai labari muka ji akwai wata doka da ake cewa Court of Conduct Tribunal da Court of Conduct, kotun hukunta da'a ma'aikata, za su mata garan bawul, wato a cire ta daga mallakin fadar gwamnatin shugaban kasa ta dawo majalisa. Wannan baka manta ba, na gaya maka wannan yunkurin da muka yi shine muka tauna tsakuwa da na ta ji tsoro, har yanzu an kasa ɗauko wannan abu. So irin wannan abu mu shine muka ba da inganci, ko kuma a ce daga fadar shugaban kasa, mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari. Yanzu kamar barin baka ƙaramin misali, akwai wata kotu ake ce musu special court, wanda idan wannan kotun, idan suka establish wannan kotun, idan ka kama wanda ya saci kuɗin gwamnati kamar Diezani a misali, maimakon ka kai ta kotun da akwai shari'o'i da suke layi sun fi guda 100, dole sai an gama wannan shari'an kafin za a zo kanta. So amma shi wannan special court din, idan ka shigar da ƙara yau, gobe goben nan jibi an gama. To duk me yasa ba za su bar muhimmanci yawa na abubuwan ba? So ka je abubuwan da muke yaki, amma mu har yanzu muna ƙara faɗi, taro irin na su Charlie Boy wanda ba su da kuɗi, yanzu kamar Jim Iyke wanda ya shekara 3 ma ba sa shi a fim ba, ya riga ya luza abin da bature ke cewa fim ba kurjini, kuɗin su yayi ƙasa. Kuma bari in gaya maka, kowa ya kai, idan kana so kai kuɗi a Najeriya halin yanzu, malam, ka zagi Buhari, nan ne za ka samu kuɗi. To ka ko duk wanda zai fito wannan rashin kunya ta kai iya rashin kunya, gwamnatin da take so ta maka shimfiɗa a matsayin ka na talaka, abin da bature ke cewa for the first time tun da aka shigo dimokuraɗiyya babu gwamnatin da ta yi shimfiɗa wanda talaka yake jin daɗi ya ce wannan gwamnatin namu ne. Sannan kawai sai a gani ni a gaban TV na ce wannan shugaban ƙasan ya soka, bayan ba doka na ba, taka doka nake a tsarin gaskiya ma su ya kama sai kamata yi.
Comrade Jibrin Adamu mai kayan daɗi kenan ke faɗa albarkacin bakinsa tare da nazari kan batun da suka shafi maganar zanga-zanga, musamman dai ga matasa a Najeriya. Jam'iyyar APC a jihar Kaduna har yanzu ana kaiwa da komowa, musamman dai batun shugabancinta. An ji SI Ɗanladi wanda ya fito fili ya ce shine ba shugaban riko na jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ba Shu'aibu Idris ba kamar yadda yake kiran kansa. Ya ce wannan ba ma kirari ba ne, domin duniya ta riga ta tabbatar. Ya ce shi aka zaɓa a matsayin mataimakin shugaban jam'iyyar APC a wancan lokaci, a don haka yanzu shine mai riƙon mukamin. Tabbas idan ka ci wannan zaɓen, kamar da su waɗanda suke tunanin cewa ba kama ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya takarar wannan abin ɗin baki ɗaya.
Wanda Abin da ya sa na lankwashe hannu shine ai su wanda suka ɗaure ma wanda suka naɗa gindi gwamnati ce.
Me yasa za ka koma ka lankwashe hannu?
Ni ko ba zan iya ja da gwamnati ba, ko ba haka ba? Sun ce da shi za su yi.
Yanzu ka tabbatar da ce yanzu za ka iya faɗa mutanen jihar Kaduna cewa wannan da yake kiran kansa a matsayin shugaban riƙo na jam'iyyar APC, Alhaji Shu'aibu Idris, ba shi ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya takarar wannan kujera?
To ba gashi ka gani ba kai, ina sunan shi a nan? Na faɗa maka wayanda muka yi takarar da su.
Wannan takardar ina ka samu ta?
Wannan ita ce certificate of returns ɗin da aka bani, wayanda su suka yi congress committee ne nan. Wannan da
Nawa ga wata aka yi wannan?
An yi taron 8 ga wata ne, July 2014.
Aka yi wannan zaɓe.
Aka yi wannan zaɓe. Ranar kuma aka bani wannan. Wannan da ka gani, Congress, State Congress Chairman Committee ne. Shine yanzu shugaban NDLEA, Colonel, na manta sunan shi, amma dai na san shine shugaban NDLEA yanzu. Shi ne ya presiding over, kuma wannan signature shi ne, yana nan da rai, ana iya samun shi. Sakataren kwamiti din wani dan Kano ne, shi ma yana nan da rai, ina jin kwamishina ne yanzu a Kano.
To ya za a yi mutumin da bai tsaya takara ba har ya fito yanzu ya tsaya a tabbatar da cewa shine yanzu shugaban riƙo na jam'iyyar APC?
Wannan wani abu ne na Malam Nasiru El Rufai, shi haka yake so.
Kawai aka ɗauko shi daga waje aka kawo shi aka ce.
To in dai yayi takara, gashi wannan, idan kana tunanin photocopy ne, wannan ita ce kundin, gata, sa hannu waye a nan? Gashi sa hannun national secretary ne, ko ba haka ba? To gashi idan ka duba a nan wannan list din, gashi an ce state chairman Honorable Bala Bantex, state deputy chairman SI Ɗanladi Wada.
Wannan kundin ina ka same shi?
Daga national ne, gashi APC national headquarters.
Yanzu kana ikirarin cewa APC kai ta sani a matsayin shugaban jam'iyyar
Ai ba ikirari ba ne. Jiya na dawo daga meeting daga national.
Sun yi meeting da kai?
Kwarai da gaske, jiya na dawo daga meeting daga national, ba ikirari ba ne.
Amma Alhaji Shu'aibu Idris ya yi bayanin cewa shi ne uwar jam'iyya a Abuja ta sani, kuma ya nuna takardu da suke nuna cewa ana kawo mai abubuwa daban-daban daga gwamnatin tarayya Abuja.
In kana so in kawo maka, nima yanzu sai in ɗauko maka, ina da su. Kuma kowa ai zai iya nuna takarda. Takarda ai akwai abin da Bature yake kira, ko mu ma Hausawa muna cewa akwai ingantacciya, akwai kuma wanda bata inganta ba. So in ya samo takarda daga wani wuri ya zo ya nuna muku, wani abu ne daban. Ni ma yanzu wannan ai wanda zai iya cewa ƙarya nake yi, amma abin da nake so a sani shine shi yanzu ku je wajen wa'annan mutane da na lissafa muku gasu a wannan takarda, ku je wajen su ku tambaye su, shin sun yi takara da Shu'aibu Idris? In sun ce sun yi takara da Shu'aibu Idris, to shikenan, ni na tabbata makareci. In ko ba su yi takara da shi ba, da ni suka yi takara, to kaga shi ko ni ko shi, idan kuka yi magana da wa'annan za su tabbatar muku da wannan abu. Kuma mai sauƙi ne, ku kira Gote, ku yan jaridu ne, ya kamata ya ce a nan kasan ma ana samun abin da ake kira investigative journalism. Wannan ita ce zai sa ku sami gaskiyar magana. Tuntuni kuma kuna da naku, ku kuna da wanda kuka riƙe, kuna da wanda kuka saki. Idan da an bi maganar nan tuntuni irin yadda ya kamata, da tuni an fice ta. Saboda haka idan har za ku bi yanzu ku samu Gote, su dai muka yi takara da su, ku same su ku tambaye su, shin sun yi takara da Shu'aibu Idris ko da wa suka yi takara? Kuma certificate ɗin da yake hannunsu da aka ba su na cewa sun yi takara, sunan waye ke jiki?
Yanzu ina ofis ɗin jam'iyyar APC a jihar Kaduna?
Ofishin jam'iyyar APC yana nan akan Ali Akilu Road.
Wa yake zama a wajen a matsayin shugaba?
A'a, wanda yake zama a wurin matsayin shugaba babu, don ga ni shugaban, ni kuma an yi man katanga.
Me yasa baka zuwa wajen?
Abin da yasa bana son zuwa wurin, bana neman tashin hankali. Jihar Kaduna wata ƙasa ce wanda kowane lokaci akwai haka haka, bana so dalili na wani ya je ya son shi koko aka.
Ka taba zuwa wajen an hana ka shiga?
Na taba zuwa. Ko kwanan nan yanzu maganar da ake yi, lokacin da a yi congresses ɗin nan, na yi yunkurin in je.
A matsayinka na?
A matsayina na chairman, na acting chairman, na yi yunkurin in je. Muka je muka tarar da 'yan daba da shauran suna nan a wurin, na jawo baya, domin ni in na je da magoya bayana da nasu, in aka haɗu ba su abin da zai faru.
SI Ɗanladi Wada kenan, wanda ke kyarin cewa shine shugaban riko na jam'iyyar APC a jihar Kaduna, wanda ya ce a yanzu haka abubuwa ma daga birnin tarayya Abuja, uwar jam'iyyar APC da shi take yi. A don haka 'yan jam'iyyar APC na jihar Kaduna su san cewa shine shugaban riƙon. Sai wasiƙun masu kallo tare da masu saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito ne daga Abba Muhammad Kyari, cewa ya salam Liberty TV, barkanku da warhaka, a gaskiya muna jin daɗin dukkanin shirye-shiryenku. Abba Muhammad Kyari daga Plateau Bukuru, wassalam. Sama'ila Abubakar cewa salam Liberty TV, a gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryenku, Allah ya ƙara muku basira. To mu dai Buhari muke so a Najeriya, ba 'yan wawa ba. Allah ka baiwa Baba Buhari lafiya ya dawo mana da shi lafiya, amin. Sako daga Ismail Baban Hafsat Zaria. Prince Sudais Usman cewa salam turbar demokuraɗiyya, na ji wasu mata na zanga-zangan shugaba Buhari ya yi murabus. To ai da mun ai ba zaɓen mana shi ba. To in ma ya sauka, shi kuma Burtai yaya za su yi da shi? Salam Liberty, maganar satan da aka yi wa tsohon shugaban ƙasa Goodluck akwai wasa da hankali, domin kuwa hakan yana iya bashi daman fakewa da wasu tuhumar da ake yi masa. Idan kuwa da gaske ne an yi masa, yanda ya siyo haka aka siya. Sai ya ci gaba da cewa salam Liberty TV, sai ajiyan zuciya ce wai yan jam'iyyar PDP suke tada jijiyoyin wuya, shin an gaya musu wai za mu sake zaɓen su ne? Sanusi Yusuf cewa salam Liberty, ina muku fatan alheri, Allah ya kara shugaban kasa Muhammadu Buhari lafiya. Salam Liberty, ina muku fatan alheri, Allah ya kara shugaban kasa Muhammadu Buhari lafiya. Sako daga Sanusi Zaria, Sanusi Business Man, Abuja. Haruna Masa'udu garin Malam cewa salam turbar demokradiyya, barkanku da warhaka, da fatan.
Kuna lafiya. Da farko ina yawa ɗaya daga cikin ma'aikacin ku na jaridar ku wanda rikicin taron manema labarai na jihar Kaduna ya ritsa da shi addu'an Allah ba shi lafiya. A ƙarshe ina yawa Buhari shi ma addu'an Allah ba shi lafiya. Sako daga angon Maryam Haruna Masa'udu Garin Malam, Kano State. Haruna Masa'udu Garin Malamin gode. Yonana Yahaya Bahar dan Fulani cewa, "Salam Liberty TV, babu shakka waɗannan mutanen suna baƙin ciki ne kawai saboda Buhari yana raye, kuma gaba ɗayansu babu kamalalle waɗanda suka san me suka yi, sai dai waɗanda 'yan adawa suke biya domin gurguntar da zuciyarsu. Fatanmu shine Allah ya ba Buhari lafiya ya kuma dawo mana da shi lafiya." Shafale Kefi, jihar Nasarawa, da wa'azi ya shigo a wannan karan cewa, "Salamu alaikum Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV, Allah sarki duniya, wata rana sai labari. Allah ya sa mu gama lafiya. Shugabanni ku ji tsoron Allah, talakawa mu koma ga Allah, dan duniya yana da rudi, talaka kai nazari. Hausawa na cewa kukan kurciya jawabi ne mai hankali ke ganewa." Sako daga Shafale Magaji Danya Musa, jihar Nasarawa, Najeriya. Adamu Idris shi kuma cewa, "Salam, ina so in kira ga Malam Nasiru Ahmad El Rufai, adalin gwamna, da ya taimaka da ya duba kasuwar da take gate din airport na Kaduna. Barayin shanu da masu garkuwa da mutane na zuwa wurin." Sako daga Alhaji Adamu Idris. Allah sa wannan kira naka ya je kunnen wanda ya dace. Ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako a faɗa suna da cikakken adireshi. Banda baran zance, a aiko da sakonnin da za mu karanta, ba sakonnin su dinga karanta mu ba. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Ku aiko da sakonnin da suka jibanci siyasa a shiyoyin da kuke. Muna godiya.
Wasiƙun masu kallo tare da masu saurare kenan wanda Babangida Bangis aka yi gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashiru Sani Bazanga, jamuji.
Madalla, wasiƙar Malam Tanau a wannan rana. To Malam Tanau ya ce ranan wanka. Hakanan ne ba a iya yi kuma a ce za a rufe ma cibinka. A gaskiya ba za mu taɓa ɓoyewa ba, in ji Malam Tanau. In aka ga gaskiya dole ne a faɗawa mutane don ko su iya gyarawa. Malam Tanau ya gano yanzu al'amarin ga ya riga ya daɗa canjawa. Ya daɗa canjawa domin gashi ana ji ana gani al'amura sai kan kama suke. Jam'iyyar nan da ta riɓe ake ganin har ana iya kiranta rubabban gwaza ba ta tara laiman nan kuma ba za ta iya tara ruwa ba don ta gama yayyagewa. She tela yana nan zaune sai ƙoƙarin ya ɗinke ta, kuma ga alama ya kusa gama ɗinkinta domin za a kira taro babba mai ƙwari asabaci da muke gani ga ta gabanmu kamar a ce i koko a'a, amma sun daɗa tarawa kuma sun ƙara tarawa tun daga ranar Laraba aka gane juma'an da za ta yi mana kyau, amma a cikin jam'iyyar can don duk wani mai iya faɗi ko mai iya dubawa ko mai iya gyarawa ko mai iya ɓatawa ya tafi ƙarƙashin duwatsu, suna can suna ta daɗa ƙullawa, suna daɗa ɗinkewa, sun taru gaban wannan babban tela don a gyara irin hikimar sa. To kun ga haɗa ƙarfi da ƙarfe to shine gyarawa, domin tafiya ba za ta yiwu da ƙafa ɗaya ba. Malam Tanau ya ce ina uwar tafiya wadda take ganin ta gama rusawa, ta gama rushewa, ta gama ruguzawa kuma ta daɗa canjawa. To kun ga ciyawar kyara ba za ta yi shara ba, domin al'amarin nan tun da kuka zo kun gama canjawa, amma ku fa ba ku canja ba, domin kun daɗa ɓatawa, kun koma kuna tafiya na hawainiya, sannan kun ɗage ƙafa ɗaya kuma kun nuna sai 'yan acaɓa kurum. Ma'ana dai al'amarin da ya damu jama'a ga baki ɗaya ba su iya ganewa, saboda kun ɗauki al'amuran ga kun miƙa shi gunin 'yan bani na iya da kuma 'yan ruɗu da ruɗawa da 'yan rikitawa waɗanda suke ganin su kaɗai suka iya wanga hidima. To yanzu gashi suna ta ƙara faɓatawa.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da masu sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin shirin Turbar Demokradiyya tun daga ranakun Litinin har zuwa Juma'a domin turo saƙonninku, musamman abubuwan da ke faruwa a siyasance A jihohinku, ƙananan hukumominku, garuruwanku da ma ƙasashenku da kuke kallon mu kai tsaye domin karantawa, musamman ga waɗanda suke wakiltar ku ko shugabantar ku a ko'ina a faɗin duniya, domin mu karanta su ji. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen, musamman waɗanda suka gabata na Turbar Demokradiyya Siyasance a YouTube, domin turo saƙonninku da kuma yadda kuke kallon mu kai tsaye. To, da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.